الله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu albarka, ci gaba da karatun wannan littafi at-targhib wa tarhib na al-Imam al-Mundhiri rahimahullahu wa nafa'ana Allah bi ulumihi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da sarkin musulmi Muhammadu Bello a nan cikin garin Kaduna. Yau ranar Talata, ranar 10 ga watan Rajab, hijira shekara 1447. 10 ga wata ko 9 ga wata? 9 ko? 9 ga watan Rajab, hijira 1447. Za mu tashi a darasi na 29, at-tarhibu min al-busaqi fil masjidi wa ila al-qiblati wa min inshadi ad-dallati fihi wa ghairi dhalika mimma yudhkaru huna. Nan ne ko? Ma'ana akwai ladubba na zamantakewa. Daga cikin ladubban nan na zamantakewa, masallaci wuri ne na haɗuwan jama'a, wuri ne na haɗuwan al'umma. Don haka da akwai abubuwa da dama wanda za ka ga cewa idan ka yi, wani ba zai ji daɗi ba. Wani abin idan ka yi, wani zai tsargu, wani abin idan ka yi, wani zai cutu. To duka irin waɗannan ladubba na zamantakewa abubuwa ne da shari'a ya tanaji a kai kuma ya umarni a kiyaye. Domin shari'a ta zo mana da kula da abubuwa guda biyu. Mu yi ƙoƙari cewa duk abin da muke yi, addininmu ya kuɓuta kuma mutuncinmu ya kuɓuta. Kenan da akwai istibra'ud dini, da akwai istibra'ul irdi. Domin haka ya zo a hadisin ko, wa man ittaqa shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa menene? Wa irdihi ko? Kenan ashe a addini da akwai istibra'ud dini da kuma istibra'ul irdi. Fastibra'ul irdi mutalabun bihi kastibra'id dini. Ma'ana ana buƙatan ka tsira da mutuncinka yadda ake buƙatan ka tsira da addininka. To waɗansu abubuwa wanda idan ka yi zai zamana za a yi maka kallon bagidaje, to sai kai ƙoƙari ka kiyaye shi. Ka ce kai ina ruwanka, ai Allah bai haramta ba. A'a, da akwai abin da kai zai zama is odd a cikin mutane, sai ka kiyaye. Yanzu mutum ne ana zaune yanzu, sai ka ji majina ta zo maka. To kaga cikin ladubba na zamantakewa, yanzu ba ina muku karatu ba, sai na ji atishawa ko na ji majina, in na ɗauko tissue sai na face da hannun hagu. Shikenan, in na face da hannun hagu na gama gyarawa, na ajiye a inda zan ajiye. Domin idan muka tashi karatu zan ta gaisawa da ku ko? Yaya inda a ce ina muku karatu haka, ina sa hannu a cikin hanci, ina cire tasono, ina tsinke gashin hanci, ina kuma in mun gama kuma ku zo mu ta caccafkewa da ku. Ai ba a cafko arziki ba ko? Kaga babu daɗi. Da haka tunda ka san kuna caccafkewa da jama'a, ba sai ka dinga kiyaye ba? Jazakallahu khairan. Sai ka dinga kiyayewa. Eh, kar ka zauna cikin jama'a kana face majina da hannun dama, kana cire tasono, kana menene. Kuma in an gama, wani lokaci fa za ka ga mutum a cikin jama'a zai face majina ya katse ya zubar, wani sai ya ma mutsike. Kuma wani na zuwa, "Assalamu alaikum ya dakta," kai kuma sai ka cafke. Shi kenan. Kaga duka irin waɗannan abubuwa, mutum musulunci ba addini ne na gidadanci ba. Eh, da akwai kulawa da mutunci. Kar ka yi abin da wani zai ji nauyin ka dai ya gaisa da kai, amma kuma ya zamana baka da kima a idanun shi, ba daidai ba ne.
Dinga tsafta, muna kiyayewa. To wannan babi zai nuna mana ashe har a wurin ibada, har a masallaci, an buƙaci mu kiyaye waɗansu ladubba. Hadisin farko a cikin babin, malam ya ce, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, ya yarda da mahaifin shi Umar radiyallahu anhuma, qala, ya ce, bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu yawman. Wata rana fa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hutuba fa yake yi fa, idra'a nukhamatan fi qiblatil masjidi. Wai ga wannan da zai kawai sai ya ga wani yayi kaki, ashe ya wurga kakin nan a bangon gabas na masallaci. Subhanallah. Fataghayyaza ala nasi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna fishin shi akan mutane. Summa hakkaha, sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya tashi ya kankara wannan majina. Qala wa ahsibuhu qala fada'a bi za'faranin, yasa aka kawo turaren za'faran, falattakahu bihi, ya goga ma turare a wurin da wannan mutumin ya tofa majina. Wa qala, ya ce, inna Allaha qibala wajhi ahadikum, lalle Allah yana fuskantar fuskar ɗayanku, idan salla, in yana sallah, fala yabsuq baina yadayhi, kada mutum ya sake yana sallah yana tofi a gaba gare shi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wal lafzu lahu. Muna nan dai kan magana akan tofi a masallaci. Wa rawa Ibn Majah an al-Qasim bin Mihran wa huwa majhul, wannan wurin malaman isnadi, amma hadisi in an duba isnadan shi ta fuskoki mabambanta hadisi ne tabbatacce. An Abi Rafi an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'a nukhamatan fi qiblatil masjidi, ya taba ganin kaki a bangon gabas na masallaci. Fa aqbala ala nasi, ya fuskanto mutane, fa qala, ya ce, ma balu ahadukum, ma balu ahadikum, me yake damun ɗayanku? Ya qumu mustaqbila rabbih, zai miƙe yana fuskantar Allah ubangijin shi, fa yatanakhau amamahu, yayi kaki a gaban shi. Ayuhibbu ahadukum, shin ɗayanku zai so an yustaqbala fa yatanakha fi wajhihi, a fuskance shi ayi tofi a fuskan shi? Idza bazaqa ahadukum falyabzuq an shimalihi. To idan ɗayanku zai yi tofi, ya tofar a ɓangaren hannun hagu. Wannan ana magana ne akan irin masallatansu na da, saboda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai kaga ƙasa ne, babu shimfiɗa ko tabarmar kaba babu, ƙasa ne kawai. To idan mutum zai yi kaki a lokacin, ko yana cikin sallah ne ya matsu, sai ya sa kafafu ya tona, ya tona, ya tona, sai ya zuba wannan miyan ko abin da zai zubar, sai ya mai da ƙasa, sai ya danne ya take. To lokacin masallatansu haka yake. To kaga hadisin dai za mu fassara shi ne tare da fahimtar cewa mu fa ba da mu ake ba. Wannan hadisin yana magana ne da wanda lokacinsu masallacin yashi ne. To sai ya ce sai ya yi a hannun shi na hagu. A wata ruwayan ya ce auta hata ƙadamihi, ko kuma ƙarƙashin ƙafar shi ma. Za mu zo nan gaba. Aw yatful hakaza fi thawbihi, ko kuma ya tattara tufafin shi sai ya yi tofin a ciki, sai ya mutsike, sai ya aje, kamar yadda dai yanzu ake yi da handkerchief haka ko kuma tissue paper, ana yawo da su a aljihu, sai mutum ya amfani da su. Thumma arani Isma'il ya ibn Ulayya yabzuqu fi thawbihi thumma yadlukuhu. Wannan malamin Isma'il ibn Ulayya ya nuna min yadda za a yi tofi a jikin tufafi a nannaɗe. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana yu'jibuhu al-arajin an yumsikaha bi yadihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana so ya riƙe a sanda ko tsamangiya haka na dabino, a reshen dabino, wannan reshen dogo shine ake cewa al'urjun, wanda yake fitar da ganyaye dama da hagu. To ainihin itacen mai tsayin shine al'urjun. Annabi yakan yi sanda da shi, yakan riƙe shi a gyara shi yayi sanda da shi. To yana son riƙe wannan sanda ta dabino. An yumsikaha biyadihi. Fa dakhala al-masjid dhata yawmin, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo masallaci, wa fi yadihi wahidun minha, a hannun shi da akwai ɗaya daga cikin wannan sandan ta dabino.
Fara'a nukhamatin fi qiblatil masjidi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaga kaki a gaban masallaci a alkibla. Subhanallah, fa hatta hunna, annabi ya kankare su, hatta an kahunna, sai da ya tsaftace. Thumma aqbala ala nasi, sannan ya fuskanto mutane, mughdaban, rai a ɓace. Fa qala, yace: ayuhibbu ahadukum an yastaqbilahu rajulun fa yabsuqa fi wajhihi? Yanzu ɗayan ku zai so wani ya kalli fuskan shi ya mai tofi a fuska? Inna ahadakum idza qama ila salati, lalle ɗayan ku lokacin da ya miƙe zuwa ga sallah, fa inna ma yastaqbilu rabbahu, Allah yake fuskanta, wal malaku an yaminihi, mala'ika ne a dama, fala yabsuq bayna yadayhi, kar ya tofi gaba gare shi, wala an yaminihi, ko daman shi. الحديث رواه ابن خزيمة في صحيحه، وفي رواية له بنحوه إلا أنه قال فيه: فإن الله بين أيديكم في صلاتكم، للي ألا ينا غبا غريكم إن كنا صلى، ولا توجهوا شيئا من الأذى بين أيديكم، كركو فسكنتر da duk wata kazanta a gaba gare ku. الحديث وبوب عليه ابن خزيمة باب الزجر عن توجيه جميع ما يقع عليه اسم أذى تلقاء القبلة في الصلاة. Wannan malamin Ibn Khuzaima da ya zo kan wannan hadisin sai ya ce babin da zai magana akan tsawatarwa game da duk wani abin da yake kazanta ne, to kar a sanya shi gaban alƙibla. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسجدنا هذا. من الله صلى الله عليه وسلم يا تبقى مسلاتين unguwanmu. Ma'ana kenan ashe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ashe akwai masallatan unguwanni, akwai masallatan unguwanni a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai masallatai na unguwanni. Dan ita sallah ana so a yi ta ne a cikin natsuwa. Idan aka ce duk sai an taru wuri ɗaya, to zai zamana wannan natsuwan za a rasa ta. Wani zai taho a gurguje, wani zai zo bai samu inda zai sallan ba, haka dai zai kasance a dinga yin sallan babu natsuwa. To ana buƙatar natsuwa. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma da akwai masallatai, ya ce annabi ya zo masallacin unguwansu, wa fi yadihi urjunun, yana riƙe da reshen dabino. Fara'a fi qiblatil masjid nukhamatan, yaga kaki a alqiblan masallaci. Fa aqbala alaiha fa hattaha bil urjuni, ya sanya wannan reshe na dabino ya kankare. Thumma qala, yace: ayyukum yuhibbu an yu'rida Allahu anhu? Annabi cikin ku wane ne zai so Allah ya rabu da shi, ya kauda kai daga gare shi, ko ya kauda fuska daga gare shi? Inna ahadakum idza qama yusalli, lalle ɗayan ku idan ya kasance in ya miƙe yana sallah, fa inna Allah ta'ala qibala wajhihi, Allah yana fuskantar fuskan shi, fala yabsuqanna qibala wajhihi, kada mutum yayi tofi a gaba gare shi, wala an yaminihi, ko dama, wal yabsuq an yasarihi, yayi tofi a hagu, ta hatar rijlihil yusra, a ƙarƙashin kafafun shi ta hagu. Shine wanda na faɗa ɗazu, sai ya sa ya tone, ya taune, sai ya zuba miyan, sai ya mayar ya rufe lokacin da ake sallah wurin da yashi kenan. Fa in ajilat bihi badiratun falyatful bi thawbihi hakaza, in kuma abin ya kubce ne, ya tattaro tufafin shi ya tofa, sai ya matse a ciki. هكذا ووضعه على فيه ثم دلكه. الحديث رواه أبو داود وغيره. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تفل تجاه القبلة جاء يوم القيامة وتفلته بين عينيه. Duk wanda yake sallah ya tofi a gabas a alƙibla, to ranar alƙiyama zai zo da tofin nan nashi da dagwalon nan nashi a goshin shi. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban fi sahihayhima. ورواه الطبراني في الكبير من حديث أبي أمامة، ولفظه قال: من بصق في قبلة ولم يوارها، duk wanda ya tofi a alƙibla bai rufe ba, ja'at yawmal qiyamati ahma ma takunu, ranar tashin alƙiyama za ta zo da zafin ta mafi tana ta farfasa, hatta ta ka baina ainihi, har wannan tofi nashi ya zuba a fuskan shi. Tafala bitta'il musanna fawqa ay basaqa bi waznihi wa ma'anahu.
Wa an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce qala Rasulullah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yub'athu sahibun nukhamati fil qiblati yawm al-qiyama wa hiya fi wajhihi. Wanda ya tofi ya kaki ya tofa a gaban shi yana sallah, to ranar tashin alkiyama haka za a tashe shi da wannan dagwalan kazantan nashi a fuskan shi. Rawahu al-Bazzar wa Ibn Khuzaimah fi sahihi, wa hadha lafzuhu wa Ibn Hibban fi sahihi. Wa an Anas radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala al-busaqu fil masjidi khati'atun. Annabi ya ce yin tofi a masallaci zunubi ne, laifi ne a yi tofi a masallaci. Wa kaffaratuha dafnuha, abin da zai kankare maka wannan zunubin idan ka yi to ka binne. Wannan ai a masallacin su kenan ko shine za a iya binnewa. Mu masallacin mu fa kawai ai ma me ake cewa maganin kar a yi kar a fara ko tun farko da ma kar a fara kawai. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التفل في المسجد سيئة. Tofi a masallaci zunubi ne, wa dafnuhu hasana, binne shi kuma lada ne. Rawahu Ahmad bi isnadin la ba'sa bihi. Wa an Abi Sahlata Sa'ib bin Khallad radiyallahu anhu min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam anna rajulan amma qauman fa basaqa fil qibla. Cewa wani mutum ya taɓa yin limanci, da yana liman an sa shi ya jagoranci mutane ya ba sallah, sai kawai ya kaki ya tofi a gaban shi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanzu, annabi yana zaune yana kallon suna sallah, ga suna sallah ga wani a gaban su yana shine limamin su, la'alla jam'i ne na masabukai. Shikenan kawai liman, ka san shi limamin masabukai ba abin da ba za ka iya gani ba a limamin masabukai ba. Ko wata shekara ina yin darasi, ina karantar da littafin Minhajul Muslim a wani masallaci, ina ji wuraren 98 ko 99, shekara 27 kenan. Ina darasin wannan littafi Minhajul Muslim a wani masallaci a Tudun Wada. Ina cikin karatu sai mutane bayan magriba ne uwar haka, mutane sun shigo masallaci irin masabukan nan. Da akwai wani ya shigo daidai da shigan kamala, amma ni na san mahaukaci ne. Kawai sai suka sa shi a gaba. Kawai da ya fara sallah, ni dai ina gani ina ce to Allah ya sauke mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Ni dai ina ji daga kan nan da ne ina karanto na dai kafin na ƙara waiwaya su, sai na hangi limamin a sahu da sabon liman kuma a gaba an meku. Ai sai da suka yi meku. A to dole ai meku wannan. Sun ƙwace limancin sun sa wani. Saboda la'alla sun ji yana musu wani irin karatu ko kuma wani abun daban, Allahu a'lam. In kana kallon jam'in masabukai ai ba abin da ba za ka gani ba. Wani limamin ma an sa shi limamin masabukai. Ni na zo masallacin na yi sallah na idar, sai masabukai suka shigo, sai aka sa shi liman. Ni kuma mai yawaiwayar da ni, ba ni son waige, ba ma ɗabi'a ta bace waige waige. Ranan kawai sai na waiga haka, ina waiga sai muka yi ido biyu da limamin an yi sahu. Ai da ya ganni da na juya sai ya fice, bai yadda ya sallan ba, saboda ya san na san shi, kuma na san shi wani iri ne, ba ya mahaukaci ba ne, amma ba ya ji. Idan haka da muka yi ido biyu ya ga an sa shi ya limanci, mu da muka yi ido biyu wato ina kau da kai sai dai sai ya gudu. Da na ƙara waiga sai na ga dai ana nominating wani daban, shi yana ina ba shi ma a masallacin gaba ɗaya, ya arce ya bar masallacin. Malam a dinga zuwa sallah da wuri kaji. Yawa malam a dinga zuwa sallah da wuri, ka san dai limami dai da aka sa ratibi ai an yarda da shi ne. Shikenan in kuma ka zo na baya duk wanda ka samu to Allah ya karɓa. Shikenan dai wannan shi limami da aka sa shi limanci kawai yana limanci kawai sai ya tofi ya tofa majina a gaban shi. Subhanallahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma na'am ya ce menene na karanta a wurin? Wa an mene?
A'a, ba nan ba ne. Yau at-taflu fil masjid ne zan karanta ko? Ba an Abi Umama ba ne? Na'am, an Abi Sahala ko? Na'am. An rajulan amma qauman ko nan nake karanta, mutumin da ya limanci limamin masabukai, fa basaqa fil qiblati, limamin masabukai da ya kaki kawai sai ya tofa a gaban shi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanzuru, annabi na kallon shi. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce hina faraga, da ya idar da sallam da mutumin ya idar, ya ce la yusalli lakum hadha. Annabi ya ce daga yau wannan limamin naku na masabukai kar ku sake bin shi sallah. Kaga wannan liman ai ya ɗebo da zafi kuwa. Kai, an yi disqualifying ɗin shi. Kuma wane ne ya disqualifying ɗin shi? Manzon Allah ba. Kai, wannan da ya sani a rayuwar shi da bai limancin masabukan nan ba, saboda har duniya ta nade ba wanda zai ƙara bin sallah. An riga an mai jan fenti. Annabi ya ce la yusalli lakum hadha, kada na ƙara ganin wannan mutumin yayi muku limanci, disqualified. Fa arada ba'da dhalika an yusalli lahum. Ana nan shi kuma da karambani, tafiya ta tafiya, ran nan kawai an zo an taru wai a gyara sahu zai ba da sallah. Fa mana'u, mutane suka hana shi, aka taushe shi, aka ce kai. Wa akhbaruhu bi qawli Rasulullah, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar a sake bin kalimanci. Fa zakara dhalika bi Rasulillah, sai mutumin ya je ya kai ƙara ya ce ya Rasulullahi, wai ka ce kar a sake bi na limanci, wai shi kuma dole sai ya yi limancin ne wai? Ko ga ikon Allah. Fa qala, kaga da ma bai tambaya ba, amma ya je ya ce ya Rasulullahi, kai ka ce kar a ƙara bi na limanci? Fa qala na'am, annabi ya ce eh, ni na ce. Kaga wannan tambaya me ta ja ne? Wayansu tambayoyin ku ba su da amfani malam. Wa hasibtu annahu qala, kai mai ruwayan ya ce ina ji ma sai da annabi ya ƙara da cewa innaka azaita Allah wa rasulahu, ka cutar da Allah da manzan Allah. Kaga da bai je ya tambaya ba. Rawahu Abu Dawuda wa Ibn Hibban fi sahihi. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala amara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rajulan yusalli bin nas az-zuhra. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci wani mutum ya ba mutane limanci na sallan azhar. Fatafala fil qibla, sai ya tofi a alqibla, wa huwa yusalli bin nas, yana sallah. Falamma kanat salatul asr, da la'asar ta yi, arsala ila akar, sai annabi ya aika wa wani ya ba da sallah ba wannan ba. Fa ashfaqa ar-rajul al-awwal, mutumin na farko sai ya shiga damuwa, an sauke shi daga limanci. Faja'a ila annabi, sai ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce ya Rasulullahi, a unzila fiyya shay'un? Allah ya saukar da wata aya ce ta ce shi munafiki ne, shi yasa yanzu ba za a bi sallah ba? Qala, annabi ya ce la, ba ayar da aka saukar, walakinnaka tafalta bayna yadayka wa anta qa'imun ta ummun nas, sai dai kai kayi tofi a gabanka, kana tsaye kana ba da sallah kuma kana tofi. Fa azaita Allah wal mala'ika, ka cutar da Allah da mala'ikun Allah. Rawahu Tabarani fil Kabir bi isnadin jayyid. Wa an Abi Umama radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala. Wannan hadisin shi isnadin shi bai inganta ba, wannan da za mu karanta, amma wanda muka karanta a baya duk sun wadatar, an riga an samu abin da ake buƙata, cewa lalle in ana sallah ba a tofe-tofe a gaba, ana kiyayewa. Innal abda idza qama fi salah, lalle bawa idan ya miƙe yana sallah, futtihat lahu aljinanu, za a buɗe ne kofofin aljanna, wa kushifat lahu alhujubu bainahu wa bain rabbih, za a yaye shamaki tsakanin shi da Allah, wastaqbalahu alhurul ain, matan hurul ain za su fuskanto shi, ma lam yamtakit, matuƙar dai bai yi kaki ba, aw ya tanakha, ko kuma yayi tofi. رواه الطبراني في الكبير وفي إسناده نظر، bai inganta ba, hadisi ne mawdu'i. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul man sami'a rajulan yanshidu dallatan. To yanzu mun gama magana akan masu tofi kenan ko? Na'am, saura masu cigiya a masallaci.
Man sami'a rajulan yanshudu dallatan fil masjidi, duk wanda ya ji wani yana cigiya a masallaci, ya zo yana jama'a wanda ya tsinci agogo a wurin alola nawa ne, jama'a wanda ya tsinci akuya ta ɓace ta wace, jama'a wanda ya tsinci kaza a masallaci. A'a, masallaci ba filin cigiya da sanarwa ba ne. Idan har ta kama, to ka fita wajen masallaci can inda ake sai da takalma ko dabino ko sauransu, ka tsaya nan wurin, duk abin da ka yi ba wanda zai ce ma a'a, saboda ai dama ana kasuwanci ma a wurin. Amma nan dai in ka shigo ƙofar masallaci inda ake sallah, ba a cigiya a nan wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka ga mutum yana yin cigiya a masallaci, to ka ce la radda Allahu alaika, kada Allah ya sa ka ga abin nan da ya bace. Fa innal masajida lam tubna li hada, ba ai masallaci domin cigiya ba. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhu. Wannan fa ana magana ne akan in ana cigita wani abu wanda ya shafi abun duniya, wani abu wanda ya shafi maslaha taka ta kanka, wani abin nan personal interest ɗinka ne kake cigiya a kai, wannan shi ne. Amma yanzu ƙaddara sai yaro ya ɓace, yaro kayan wani musulmi ne fa, shi ne mai yin sallah. Don haka in an tashi in an sanar, liman ya ce to wani yaro mai kaza kaza mai kama kaza ya ɓace, jama'a muna cigiyan wannan yaron, a taya mu addu'a Allah sa a gan shi, kuma duk wanda ya gan shi ya kawo shi nan masallacin. Wannan maslaha ce ta al'umma gaba ɗaya. Amma ana maganan cigiyan abin da ya shafe ka kai kaɗai, akuyar ka ta ɓace, wannan kai ta shafa. Eh, agogonka ne, takalminka ne, menene, wannan daban. Amma abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, wannan ana cigiyan shi a masallaci, wannan ba damuwa ba ne. Kayan masallaci ne ko kayan al'umma ne, wani abu ne na masallaci wanda yake ana amfani da shi a masallaci. Misali wani masallaci ba nan ba, wani masallaci sai aka sace motar masallacin, ai kaga za a faɗa. Kana mamaki ne an zo an sace dadduman masallaci ma, dadduman da liman ke sallah, wani ya zo ya sace dadduman liman. Ƙur'anai ma na masallaci wani ya zo ya sace, fankan masallaci ma wani ya sace. Wannan kaga kayan ba wai personal abun nan property ba ne, wannan abu ne na kowa da kowa. Wannan al'umma maslaha ce amma ta mutane. Amma ana maganan kawai abin da ya shafi kai kaɗai, wannan ba a zuwa. Kowa na da damuwa, in kowa zai zo ya miƙe a masallaci ya kawo damuwar shi, to ba za mu iya tasbihi ba. Kowa ma yana tashi damuwan. Allah dai ya yi mana damuwar mu, ya biya mana bukatun mu. Wa alaikum assalam. To bari mu ɗauki tambaya ɗaya a nan, ɗaya a can. Na'am. Amin malam.
Mun samu matsala irin wannan sati da wuce. Wani bawan Allah ne ya alwala sai ya manta da agogo a waje.
Na'am.
Sai aka ɗauko aka kawo wa liman.
Na'am.
Sai limamin ya ce wani ya manta da agogo a wurin alwala. Ya ce wannan abu haramun ne. Sai abin ya kawo rigima har da
Eh, to shi wato duka kaga sun yi ba daidai ba. Tambayar shi shine wani ne ya manta da agogo wurin alola, sai wani ya kawo agogon masallaci, shi kuma liman sai ya daga agogon ya ce jama'a wani ya manta da agogon shi. Kaga liman ya yi cigiya ko? Kaga liman ya yi laifi. To shi kuma cikin mamun sai wani shi kuma ya ce liman haka da kai haramun ne, kaga shi ma ya yi laifi. Na masu yin sallah ne suna jin yunwa, an kawo abinci an ajiye, maimakon tsaya su ci abinci kafin su yi sallah sai suka kabbara. Kare ya taho, wannan ya ce kai, wannan ya ce da kai ba a magana ana sallah, wannan ya ce to sallar ka ta ɓaci. Ladan ya ce daga ni sai liman ne kaɗai ba mai magana ba. Liman ya ce to kai ma ka yi magana. Kaga da sun ci tuwon su tun farko. To nan kaga duk kowa zama mai laifi, da shi limamin da ya ci giyan, da shi kuma wanda ya ce wa liman ka yi ba daidai ba, ai duk an yi laifi, ai an yi laifi. Eh, liman ne ba daidai ba, amma abin da za a yi shine shi laifin ba an riga an yi ba, cigiyar an riga an yi ko ba a yi ba? To ashe laifin an riga an yi. Yanzu ka san misalin wannan, kana sallah ka zo ka sa sutura a gabanka, ba mai ahalari ya ce sutura sunna ba ne ko ba cikin sunnonin sallah? Ka sa, sai wani ya zo ya wuce ta gabanka, da ya wuce ai ya yi laifi ko?
Ka bar shi da wannan laifin tunda har ya wuce. Kafin ya wuce ne zaka nuna mai kar ya wuce. To wai sai da ya wuce sai ka kamo shi ka dawo da shi. Yanzu wucewa nawa aka yi? Wucewa biyu ko? To kaga mutum bai da fikihu kenan. Tunda ya mamaye ka ya wuce, rubu da shi. A'a, sai ka cafko shi ka dawo da shi kuma. Ya zama nawa? Ya zama sau biyu. Dan haka shi liman ya yi wannan cigiyar, liman ne ba daidai ba, kai kuma ka miƙe kana cin gyaran limamin ku saboda ka nuna shi bai iya ba. Ba a nan na baku labarin limamin malamin wani gari wanda yake in an je jana'iza yake zuwa da nono makabarta ba? To kaga wannan da aka yi mai gyara cikin hikima, duk ba an amfana ba, mutane ma ba sun sha nono ba, kaga duk an ji daɗi. To haka ake yi, shi wannan ba haka ake ba, sai ya bari. Liman ya riga ya yi laifin cigiyan ko? Ba shi kenan. Ba za ka iya undoing ɗin wannan abun ba, don ya riga ya faɗa, sai ya bari wannan ta faru, sai ya zo ya samu liman, liman eh, ɗazu abin da ka yi bai dace ba, mun ji an ce kaza ko ga hadisi ko ga kaza da kaza, ina fata nan gaba liman idan an kawo irin wannan shikenan kawai a ba da ajiya a masallaci a riƙe, liman ka riƙe ko ladan ya riƙe ko sakataren masallaci ya riƙe ko ma'aji ya riƙe. Idan mai cigiya ya zo yana yin cigiya shikenan sai a bashi, ko kuma a rubuta a wurin alolan wanda ya yadda wani abu ya tuntuɓi liman ko ladan ko kaza, a can wurin alolan a rubuta. Duk wannan taimako ne ai, yana da kyau. Wannan shine abin da ya kamata a yi, amma ba a cin gyaran mutane hakan nan, ana taimakon shedan akan shi kenan, wa iyazu billah. Shikenan ko nan akwai tambaya ɗaya a nan. Na'am. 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 Na'am, tambaya yayi, ya ce da aka ce idan mutum yana cigiya a masallaci ka ce mai la raddallahu alayka dallataka, ka yi mai addu'a ka ce kada Allah ya dawo da wannan abin da ya ɓace ɗin. Ya ce to wannan ibadan addu'a ibada ce? Yana da wannan tambayar tana da wata hikima a ciki. Dan wallahi wannan idan kai mai wannan tambayar, idan ya bi, in kai mai wannan addu'an, idan ya bi ta kanka sai an raba ku. Wani ya miƙe ya ce jama'a ina cigiyan agogona, kai kuma kai ka ce kada Allah ya sa ka gani. Kaga ranar sai an raba ku a masallaci. Wannan magana wato ku kula da wani abu guda. Akwai abin da malamanmu suke cewa, da ake cewa iqamatul hujja ko tsaida hujja, idan mutum ya laifi a tsaida mai da hujja kafin a ce ya kangare ko, to sai aka ce iqamatul hujja mimman taqumu bihi hujja. A kafa mutum dalili daga bakin wanda wannan dalilin shi kanshi idan ya ji ya san ya kafu. Yanzu idan limamin masallacin ne ya waiga ya ce ne kada Allah ya sa ka gani, an hana yin cigiya a masallaci, zai yi shiru. Amma idan ya waiga ga wani sa'an shi ne, a'a, dan kuma za a kaure da faɗa. Don haka mutum sai ya amfani da wannan hikimar, sai ya duba ya gani, idan ya ga cewa maganar shi ba maslaha za ta kawo ba, za ta ƙara ɓarna ne akan ɓarna, sai ya shiru. Dama ba wajibi ba ne. Dama ba wajibi ba ne kai wannan addu'an, ba wajibi ba ne. Amma limamai suna iyakan ƙoƙarinsu. Kullum kuna ji in an miƙe ana bara ko ana cigiya, malamai da limamai da ladanai suna cewa a fita daga wajen masallaci, a koma bakin ƙofa, a bar mutane su yi tasbihi, a bar mutane su yi addu'a. Ai malamai na kwatantawa. Tambaya ta ƙarshe. Na haka.
Wannan Bayan da ya yi ɗin nan malam, kan muna faɗa shi.
Bayani akan mene kuma?
Kuma fahimtar da ake yi shi.
Na'am.
Yin cigiya kamar yadda kace yadda ta shakhsiya mutum tashi ne zai ce agogo na, jama'a ina neman agogo na.
Na'am.
Shi ne ake magana.
Shi ake magana a kai.
Amma an ga agogon an kawo da loudspeaker an sanar, wannan sanarwa ne kun wannan ne.
A'a, wannan kuma gyaran kai kai wannan kwaskwarima. Wannan kwaskwariman kai kai, ba ni ne ba.
Ba to malam, a yi bayani sosai sai mu yaɗa Sai a samu na tafiya kai.
A'a. A'a, a'a, ba za a yi ba. Shi abin da yake so a faɗa, yake so a faɗa, to ba za a faɗa ba. A wani hadisi muke yanzu?
Allah malam, ana wanda wannan matsalan da ya a masallaci malam.
To shi ana cewa mene?
Yanzu mutum da wayar shi yanzu.
Na'am.
Sai bai san wani ya ɗauko ya kawo.
Na'am.
Sai a ɗauki sai da class speaker sai ce to wanda bai ga wayar sa ba ga wayar sa an kawo, ya zo ya bayani tashi ce, in tashi ce sai a bashi.
Na'am, ana sanarwa kenan, ba shi wanda abin ya ɓace a hannun shi ba. Abin da ladan yake magana, a saurara, yana magana ne akan cewa hadisin yana magana akan inshadu dalla. Ma'anan inshadu dalla shine shelanta cewa wani abu kaza ya ɓace, shine kalman inshadu dalla. To amma abin da zaka fahimta shine, shin cigiya dole sai daga wanda abin nashi ya ɓace? Ba kula ba? Yawwa. In akwai wanda suka daɗe a garin Kaduna, wato shekara da shekaru a garin nan, an taɓa yin wani mutum bai da lafiya sosai, yawo yake a cikin garin Doka zuwa cikin Tudun Wada da sauransu. Ɗan lokacin ba hayin Rigasa. Iyayenmu suka faɗa mana da magabatanmu. Shi aikin shi kawai cigiya yake yi. Lokacin daga cikin garin Doka zuwa Tudun Wada, unguwar leburori kenan, zuwa kewaye, zuwa Nasarawa. Ina ne Nasarawa? Can Kakuri ko? Kaga wannan bai san Kaduna ba. Bai san Kaduna ba ko? Wannan sabuwar Nasarawa ce, nan ne Nasarawa. Bar maganan, baka san tarihi ba kawai. Bar maganan, baka san tarihin ba. To haka yake kewayawa shi, in yana tafiya kawai sai a gan shi a ce, wane, akuya ta ta ɓace, sai a ɗan ba shi ɗan anini ko wani ɗan abin nan. Idan aka ba shi kenan sai ya fara, akuya ta ɓace daga unguwa kaza, yana tafiya, yana tafiya. Idan ya matsa gaba wani ya gan shi ya ce kazar shi ta ɓace, nan zai aje cigiyar akuya, sai ya karɓi taron wannan, sai ya ci gaba cigiyar kaza. Dai haka zai ta kewaye garin Kaduna, haka yake. Kana magana ne, wato shi ita cigiya dole sai wanda abin shi ya ɓace ne yake cigiya? In aka ce dalla, menene ma'anan dalla? Abin da ya ɓace. To menene ma'anan inshad? Shelantawa. Shelantawa da sunan muna sanar da ku abu kaza ya ɓace, ko kuma muna sanar da ku idan kun gani ku kawo mana. Malam, dukka kuna ƙoƙarin ku kawo wani bambanci ne tsakanin cigiya da kuma sanarwa. Ko dole dai sai an sanar ɗin. Abin da ke faruwa yanzu, kaga kamar misali Saudi Arabia. Yanzu bari in baka misalin Saudi Arabia. Idan ka je Madina misali, dan na taɓa gwadawa, ya taɓa aukuwa da wani yaro, mun tafi abin nan, mun tafi a Madina, muna Madina sai wani yaro passport ɗin shi ya ɓace. To a nan ne na kula ashe da akwai wannan provision ɗin. Akwai office office da suke nan kewayen masallacin Madina. Akwai office office da aka ajiye musamman in an yi tsuntuwa nan ake zuwa a aje. Idan kana cigiyan abunka, nufi can. Da haka da na bincika sai aka ce mana, ai da akwai wani office a gabas ɗin masallacin, in je in tambaya. Muka je, a'a, da akwai a wuri kaza, da akwai irin wannan provision ɗin. Mu ba mu yi wannan wayewan ba, amma saboda rashin wayewan mu ba za mu yi kuma abin da bai dace ba. Wallahu a'lam. Shikenan, mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa anhu radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza ra'aytum man kana yabi'u, idan kun ga wanda yake saidawa, aw yabta'u, ko yake siya, fil masjid, a masallaci, faqulu, ku ce, la arbaha Allahu tijarataka, kada Allah ya sa ka ci riba. Kaga waɗannan masu sai da agogo da masu sai da zobe suna irin wannan a masallaci. Sai ga mutum ya shigo da ɗan akwakon shi na sai da agogo masallaci. Sai ga an yi sallah kuma sun zauna a can wurin, ya buɗe ana gwadawa ko ana gwada zobe kuma a cikin masallaci. To wannan ba daidai ba ne. Yawanci masu ƙananan sana'o'i sun fi yin wannan, masu ƙananan kasuwanci sun fi yi a cikin masallaci. Annabi ya ce in ka ga mutum yana cinikayya a masallaci, ka ce kada Allah ya ba da riba, kada Allah ya kawo kasuwa. Wa idza ra'aytum man yanshudu dallatan, in kun ga wanda yake cigiya, faqulu, ku ce, la raddaha Allahu alayka, kada Allah ya sa ka gani, kada Allah ya dawo da abin da ya bace.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، والنسائي بن خزيمة والحاكم وقال صحيح على شرط مسلم، ورواه ابن حبان في صحيحه بنحوه بالشطر الأول. وعن بريدة رضي الله عنه أن رجلا نشد في المسجد. Daga Buraida, wani mutum ne ya miƙe ya cigiya a masallaci. Faƙala man da'a ila al-jamal al-ahmar, yake cewa jama'a, ko kun ji wani yana cigiya, ko kuma ta Malam Abdurrahman, ko kun ji wani yana sanarwan? Yana da fassarar hadisi da kenan akan Hausarka. Shi Hausar shi, wanda raƙumin shi ya ɓace sunan shi mai cigiya, ko ba haka ba? Wanda kuma aka kawo mai rahoton cewa raƙumi ya ɓace, shi kuma sunan shi mai sanarwa, ko? A'a, shi abin da yake nufi, bari ka ji, ina zuwa. Kana nufin yanzu muna masallaci, sai aka zo aka ce wa Malam Abdullahi raƙumi, an tsinci raƙumi a wuri kaza. Sai Malam Abdullahi sai ya sanar da cewa jama'a, an tsinci raƙumi ko an tsinci agogo. Ba shine sanarwa ba da kace? Ko kuma kace akwai bambanci? Kai ba ka tare da ni ba. Shi a Hausar Malam Abdulrahman, wanda raƙumin shi ya ɓace, shi mamallakin raƙumin, mai raƙumin shi ne mai cigiya, ko? Wanda kuma aka kawo mai information ɗin an samu ko report, shi kuma yau an samu, sai ya ɗau lasifika yana cewa jama'a, da akwai wani raƙumi a hannunmu. Sanarwa kenan a Hausar shi ba? To yauwa, shi ne. To yauwa, ai kaga yana cigiyar mai shi kenan, ko? To shi baya so a ce yana cigiyar mai shi, shi yana so dai a ce yana sanarwa, wai shi ne wayo. A'a malam, sauran ka ji, ba a nan Kaduna aka haife ka ba? A'a, tsaya, ba a nan Kaduna aka haife ka ba? Ba ka da Hausa, ba ka da Hausa. Yanzu kuna ji ko? Yanzu ku ji wannan hadisin. A cikin wannan hadisin za ku ga mai cigiya da mai sanarwa a cikin wannan hadisin. Eh, a cikin ku saurara ku ji hadisin, ko ka karanta hadisin ne?
Alhamdulillah, ina sa karanta komai.
A'a, kai ka karanta hadisin? To dan haka wato mutum, ka san shi ladan ya daɗe cikin wannan laifin, ya daɗe ciki. A'a, kai shiru. Ka ga ladanai su ne manyan masu laifi a wannan babin. Ka ga lokacin da aka yi babin muhimmancin ladanci ya fi kowa jin daɗi, amma yanzu da karatun ya faɗo kan shi, duk ya haɗa mu karatun ma. Ka bar mu mai karatu kaki. Tsaya, tsaya a ƙwanƙwashe ka, tsaya a ƙwanƙwashe ka. Me ya ce? Mu karanta hadisin mu ji. Anna rajulan, cewa wani mutum ne, nashada fil masjidi, ya miƙe yana cigiya a masallaci. Faƙala, sai yake cewa man da'a ilal jamal al-ahmar, yake cewa jama'a, wane ne yake kira yana cewa wa ya ga jan raƙumi? Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la wajatta, innama buniyatul masajid lima buniyat lahu. Nan wurin an samu mai cigiya da mai sanarwa a Hausarka, kuma annabi yi addu'a a kai. Shi na farko, anna rajulan nashada, shi ne ainihin mai raƙumin wanda raƙumin shi ya ɓace, shi ne ya miƙe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cigiya. Faƙala, sai yake cigiya, a cikin cigiyar tayi sai yake cewa man da'a ilal jamal al-ahmar, yake cewa jama'a, ko kun ji wanda yake shelantawa ko yana sanarwa akan wani jan raƙumi? Nawa ne. Ta kenan ashe in ma Hausar taka ce ma za a ɗauka da cigiyar da sanarwa, ai akwai filin cigiya da sanarwa. To in ma shi ne, amma duka cigiya ne, sai dai shi wannan yana cigiyan abin da ya ɓace, shi kuma wannan yana cigiyan me shi. Wannan yana cigiyan abin da ya ɓace, wannan kuma yana cigiyan me shi. Amma shi tunda ya san shi yana cigiyan me shi, to da haka baya so a karanta hadisin. Bari sauran Allah.
Eh, filin cigiya da sanarwa. Don haka mutumin ka ji hadisi ne fili cewa a wannan hadisin akwai mai cigiyan abin da ya ɓace, akwai kuma mai cigiyan wanda abin shi ya ɓace. Duk cigiya ne, amma kai kana cewa cigiya da sanarwa, ko ba kuke cewa a Hausarka, amma duk cigiya ne. Wannan na cigiyar raƙumi, wannan kuma na cigiyar mai raƙumi. Wannan na cigiyar agogo, wannan na cigiyar mai agogo. Ka yadda? Kai, an yi fama da wannan mutumin. Malam Abdullahi, kana fama da shi. Na'am, malam.
Misali, akwai wani suna cewa idan mutum ya tsintuwa kada ya kashe abin sai ya yi cigiya shekara guda wani abu.
Na'am.
Wannan abu.
Na'am. A'a, to wannan karatun shi zan bari ya ansa. Dan akwai lauje cikin naɗi. Da akwai lauje cikin naɗi wannan tambayar. Dakta, akwai lauje cikin naɗi wannan tambayar. Barin bari shi zai amsa kayan shi da kanshi. To, da haka a hadisin nan an samu biyu. An samu mai cigiya abin shi da ya ɓace da kuma wanda yake cigiyan mai abin da ya ɓace. Shine shi mai kayan ya miƙe ya ce a cikin masallaci yake tambaya, yake cewa raƙumin shi ya ɓace. Jama'a, cikin ku wane ne yake cigiyan man da'a ilal jamalil ahmar, waye ke cigiyan jan raƙumi? Ba wanda ya tsinta ba kenan? Ba ladanin da ya ɗaga agogo yake cewa waye agogon shi ya ɓace ba kenan? Ka ce eh mana. Wa qala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la wajadta, kada Allah ya sa ka samu. In kun kula, abu biyu yake nema. Yana neman raƙumin shi, kuma yana neman wanda yake neman mai raƙumi. Ba haka ba ne? Wani Abdurrahman, ko fa karatun nan ya duro kanka. Yana neman raƙumin shi, kuma yana neman wanda yake neman mai raƙumi. Amma a dunkule annabi ya musu, ya dunkule su ya ce, la wajadta, kada Allah ya sa ka samu. Ya ce, innama buniyatul masajid lima buniyat lahu. Masallaci ba wurin cigiya da sanarwa ba ne, an gina shi ne don ibada. To kai kuma sai ka ce a hadisi ya zo, annabi ya ce wani mutum yana magana a masallaci, annabi ya ce an gina masallaci ne domin sallah da karatun Ƙur'ani da ambatan Allah. Ba haka ya zo ba a hadisi? Innama buniyatul masajid lis-salati wa qira'atul Qur'ani wa dhikrillah. Haka annabi ya ce an gina masallaci ne don sallah da karatun Qur'ani da ambaton Allah. Sai Malam Abdurrahman ya ƙara da sanarwa. Kai waye? A'a. A'a. Kuma saboda bayan ma ya ƙara, wai sai yake ingiza ni, wai ni ma ne bayani akai. A'a. Yau dai karatu ya biyo ta kanka. Shikenan, mu ci gaba. Yace rawahu Muslim, Muslim ya rawaita hadisin, wa Nasa'i, Ibn Majah. Wa an Ibn Sirin radiyallahu anhu aw ghairihi qala sami'a Ibn Mas'ud rajulan yanshidu dallatan fil masjid. Abdullah ibn Mas'ud ya ji mutum yana wani cigiya a masallaci malam. Fa askatahu, ya ce mutane shiru, wantaharahu, ya daka mai tsawa, wa qala, ya ce qad nuhina an hadha, an hana mu wannan. Rawahu Tabarani fil Kabir ibn Sirin lam yasma' min Ibn Mas'ud, wa taqaddama fi hadisi Wasilata fil bab qablahu jannibu masajidakum sibyanakum. Mun karanta wani hadisi a baya wanda bai inganta ba, cewa ku nisantar da yara daga masallaci. Kaga yara ana so su zo masallaci. Wa majaninakum, da mahaukatanku, wa shira'akum, da siyanku, wa bai'akum, da siyarwanku. Alhadith. Wa an maulan li Abi Sa'id al-Khudri. To bari mu tsaya a nan wurin saboda mun gama magana akan cigiya. Yanzu za mu yi magana ne kuma akan ladubba na yadda ake zama a cikin masallaci. Bari mu tsaya nan, iyakan maganan cigiya da sanarwa ta ƙare a nan, sai mu tashi a darasi na 40 kenan insha Allah. Na'am, akwai tambayoyi da aka rubuto, muna da kaman minti 5 ko?
Ina su Yahuza suke? Na'am, za mu yi amsa tambayoyi. To akwai tambaya ta farko. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Mai tambaya yake cewa, malam, don Allah ina roƙon a yi wa yarana addu'a, Allah ya shirye su gaba ɗaya. Muna roƙon Allah don tsarkin sunayen shi, Allah ka shirye waɗannan yara gaba ɗayansu. Allah ka shirye waɗannan yara gaba ɗayansu. Allah ka shirye waɗannan yara gaba ɗayansu. Mu ma ‘ya'yanmu Allah ka shirye su gaba ɗayansu. Allah gaba ɗayanmu ka shirye mu bi rahmatikal wasi'a ya rabbal alamin. Abu na biyu, tambaya ta biyu wannan ba zan yi addu'a ba a kai saboda bai dace ba. Tambaya ta farko dai ko magana ta farko, addu'a akan Allah ya shirye ‘ya'yan shi, kaga wannan mu ma mun ƙaru ko? Tunda ai mu ma mun sa namu ‘ya'yan, kaga Allah muna fatan Allah ya karɓa. Amma tambaya ta biyu ɗin da na ce, tunda dai ba a san ko waye ya rubuto ba, to bari dan takardu uku ne a hannuna, inda takarda ɗaya ce to an san wa ya aiko, da ba zan karanta ba. Amma sai dai takardu uku ne, zan karanta saboda ilmantarwa. Amma wannan addu'an ba za mu yi ba, dan bai kamata ba. Cewa yi a yi mai addu'a shine wani ya biya mai Makka kamar yadda wani ya biya mai a shekarun baya. To ai kaga wannan tambayar rashin tauhidi ne. Don haka za mu karantar ne. Yanzu sai mu roƙi Allah mu ce, ya Allah ka sa wani ya biya wa Malam Abdulrahman Makka kamar yadda wani ya biya mai a baya. To shi kuma Allah yana ina? Shi kuma Allah ina muka bar shi kenan? Ai nan wannan kujera ce ta tauhidi ko? Don haka kawai sai dai mu yi addu'a, waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba a cikinmu da umara, Allah ya yassara musu. Waɗanda suka taɓa zuwa kuma Allah ya maimaita mana. Yawwa, amma ba a yin addu'a Allah ka mai Allah ba ku mu samu. Wannan addu'an babu kyau. Wannan addu'an Allah ba ku mu samu ne, Bahaushe kaɗai ke wannan addu'a, Allah ba ku mu samu. A'a, Allah ba mu mu ba ku. Ko ba haka ba? Na'am. So sai takarda ta biyu, Allah ya ƙara malam lafiya da ku baki ɗaya. Ya ce, malam, menene hukuncin yin waya ko yin ciniki a waya a cikin masallaci? Shi ma bai kamata ba, shi ma bai halatta ba. Mun karanta a hadisi ko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an gina masallaci ne domin sallah da karatun Alƙur'ani da ambaton Allah. Abubuwa uku aka gina masallaci. Amma mutum ya koma yana hira a masallaci, wannan bai dace ba. Ko yana chatting a masallaci, wannan bai dace ba. Ko yana business a masallaci da waya, duk wannan bai dace ba. Masallaci yana da kima sosai. Yanzu ne abubuwa duk suka lalace haka. Amma kun gani sanda muka taso za ku ga cewa yaro ko a tunanin shi, tunani ba zai taɓa zuwa wa ma yaro ba akan cewa ya zo wurin daddumar liman. Daddumar liman ai tana da wani alfarma na musamman. Ai ba ma yaro ba, ko manya, ba kowa ya isa ya je ya taka daddumar liman ba. Ana ganin ta da daraja malam. Amma yanzu sace ta ake yi. Sai ma wani ya sace ta da ita, ya gudu da ita gaba ɗaya. To abubuwa duk sun lalace, to kuma bai kamata a bari ba, a dinga girmama masallaci. Akwai takarda da aka rubuto muna cikin karatu cewa a yau Talata, yau Talata 12 ga watan, a yau 30 ga watan 12, 2025, Allah ya yi wa Alhaji Umaru Lawal Ɗan Koli rasuwa. Haka ne ko? An yi jana'izan shi ne? Na'am, tun da safe ne rasuwa? Na'am, da ƙarfe 1 ne aka yi? Ƙarfe 1 aka yi sallah? Na'am. A can Salamatu? Na'am. Allah ya ji kanshi. Wannan bawan Allah sananne ne, sananne ne, bawan Allah ne, mutumin kirki, ya bar ambato mai kyau, Alhaji Umar Lawan Ɗan Koli.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai abubuwan da ya na daidai, Allah ya ninninka mai abubuwan da ya ba daidai ba, Allah ya yafe mai, ya kankare mai zunuban shi. Zuriyar da ya bari, Allah ya shirye su, Allah ya musu albarka. Mu ma kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya yarda da mu. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم اغفر لنا، اللهم ارض عنا، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين مالا، آمين مالا.